Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da yau, barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci. A yau za mu yi maganganu akan wa'annan shahararrun mawaƙa da kuke gani kamar haka, wato Nura M Inuwa da kuma babban yaronsa wato Hamisu Breaker. Maganganun da za mu yi maganganu ne waɗanda suke da harshen damo, wato maganganu ne waɗanda suke da baki biyu, wanda ta wasu ɓangarurrukan akwai alkhairi a ciki, ta wasu ɓangarurrukan kuma babu alkhairi a ciki. Hakan ne yasa muke jin tsoron dukkanin wani masoyin Nura M Inuwa kar ya ji wannan maganganu da za mu furta. Ta wani gefen kuma za mu iya cewa muna so dukkanin wani masoyin Hamisu Breaker ya ji waɗannan maganganu da za mu furta. Haka zalika idan muka ƙara waiwaya ta wani gefen za mu iya cewa ba ma so masoyin Hamisu Breaker ya ji wannan maganganu. Ta wani gefen kuma za mu iya cewa masoyan Nura M Inuwa ne muke so su ji wannan maganganu. Domin maganganun da zarar ka ji shi ko kin ji shi, abin zai matuƙar baka mamaki, kuma abin zai matuƙar baki mamaki. Bugu da ƙari, idan hankalinka yayi dubu, idan hankalinki yayi dubu, zai matuƙar tashi. Haka ne yasa muke ganin cewa me zai hana mu ajiye maganganun nan, ba yanzu za mu furta su ba, sai dai kawai muka ga cewa gara mu furta yanzu kowa isan halin da ake ciki. Domin babu amfani, domin akwai masu iya magana da suke cewa barin kashi a ciki baya maganin yunwa. Haka ne yasa muka ga cewa da mu tsaya mu dinga ajiye wannan maganganu, gara mu furta su kawai kowa ya ji, ma'ana kowa ya san halin da ake ciki. Domin bai kamata mu tsaya muna nuƙu-nuƙu ko muna inda-inda ba. Domin maganganun Hamisu Breaker suna da matuƙar kaushi, haka zalika maganganun Nura M Inuwa suna da matuƙar santsi. Kowanne daga cikinsu yana da maganganun da ya furta, wanda kuma kowanne maganganun ya furta su ne cikin wasu lafuza na daban, kuma ya furta su ne cikin karin magana, cikin ɓoye-ɓoye da nuku-nuku. Kowanne daga ciki ya kasa furta abin da ya dace, amma dai sai daga baya muka bibiyi kowanne daga cikinsu muka samu ainihin gundarin maganganun da ya dace su faɗa mana, kuma suka faɗa mana. Domin haka ne yasa muka ga cewa me zai hana mu jaddada muku abubuwan da suke faruwa a yanzu kuma a wannan lokaci. Akwai sababbin rigingimu da suke ta yawo a cikin masana'antar Kannywood, duk da cewa wasu rigingimun sun danganci masana'antar mawaƙa, wato ɓangaren mawaƙa. Akwai abubuwan da suke ta faruwa tsakaninsu wanda wasu da yawa ba su sani ba, wasu kuma da yawa sun sani. Amma dai mafi yawanci an fi damuwa da rigimar jaruman Kannywood ɓangaren mata da ɓangaren maza. Ba a damu da rigingimun mawaƙa ba. Su kansu mawaƙa akwai abubuwan da yawa da suke yi wanda su kansu san da cewa bai dace ba. Akwai kuma abubuwan da suke yi wanda ko ba a faɗa ba an san da cewa sun dace. Hakan ne yasa wasu wa'insu rigingimun akan ƙyale su ba a tona su, wasu kuma akan furta su. Musamman ma idan muka ƙara yin yawo a cikin wannan babbar jiha tamu, jihar Kano, kuma idan muka ɗauko jihar Kaduna, muka ɗauko jihar Kano, muka ɗauko jihar Kebbi, muka ɗauko jihar Jigawa, kuma bugu da ƙari muka ɗauko jihar Gombe. A ciki za mu samu wasu abubuwa da yawa wayanda suke ta yawo a cikin wannan masana'anta. Hakan ne yasa muka ga cewa me zai hana a yanzu mu furta muku su, kuma me zai hana mu ƙara waye muku da tunaninku da hankalinku domin ku ji komai kuma ku san halin da ake ciki, kuma ku san abubuwan da duniya take ciki. Idan muka ƙara waiwayawa gefe, wato muka shiga Dala Local Government wacce take cikin jihar Kano, wato ƙaramar hukuma ce babba kuma ƙaramar hukuma a cikin jihar Kano. Bugu da ƙari idan muka ƙara shiga cikin Madobi, muka ƙara shiga cikin Kumbotso, sannan bugu da ƙari muka shiga cikin Kura Local Government, sannan kuma muka shiga cikin Dawakin Kudu Local Government har zuwa Dawakin Tofa, sannan kuma muka shiga cikin Warawa har zuwa Ƙaraye da Doguwa. Kowanne daga cikin wayannan local government akwai maganganu da yawa da za mu faɗa a kansu, musamman ma a cikin Dawakin Dakata zuwa kuma Madobi. Maganganun da za mu idan muka ɗauko Madobi, akwai wasu manya-manyan mutane da suke cikin Madobi waɗanda suke ta abubuwan da bai dace ba a cikin wannan masana'anta ta mawaƙa. Inda wasu da suna so su dinga harkar waƙoƙi amma kuma sun kasa ba su dama domin su ga cewa sun samu ɗaukaka. Hakan ne yasa wayannan matasan mawaƙa suke yawan kawo ƙorafe-ƙorafe zuwa cikin wannan babban masana'anta ta mawaƙa kan cewa bai kamata a ce su a dinga daƙuye musu bai wasu ba. Su kansu fa suna da maganganun da yawa da za su iya furtawa a ciki, kuma suna da maganganun da yawa da idan suka furta da yarda Allah duniya za ta san halin da suke ciki, ma'ana duniya za ta yi amanna da su. Hakan ne yasa suke ganin cewa me zai hana su ma a ƙarfafa musu gwiwa, ko me zai hana wannan masana'anta ta mawaƙa ta yi magana a kansu. Ma'ana idan ta yi magana, ai ko ba komai manya-manyan unguwanninsu za su ba su dama domin su ci gaba da gudanar da wannan harka ta waƙoƙi. Duk da cewa akwai wasu mutane waɗanda suke ɗaukar waƙa abin da bai dace ba, wasu kuma da yawa suna cewa ai waƙa idan kana waƙa kawai ɗan iska ne kai. Wasu kuma sukan ce ai waƙa wa'azi ce, wasu kuma sukan ce waƙa ana yin ta ne domin nishaɗi, wasu kuma sukan ce ai waƙa kawai iskanci ne zalla.